Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ci cece ku ce ya barke kan bayyana Sheikh Alkali Zaria a shirin Hadiza Gabon Talk Show. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A makon nan ne an ga hotunan Sheikh Alkali Zaria ya ziyarci zauren tattaunawa na fitacciyar jarumar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon, wadda ake kira da Gabon Talk Show, abinda ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta. Gabon Talk Show dandali ne na jaruma Hadiza Gabon da ke gayyatar mashahuran jarumai da mawaka domin tattaunawa game da rayuwarsu da kuma ayyuka a masana'antar nishaɗi. Bayyana Sheikh Alkali a wannan dandali ya janyo suka mai tarin yawa daga al'umma. Wasu na ganin bai dace ba a matsayin malami irin sai halarci irin waɗannan dandali ba, domin ba wajen ilmantarwa ba ne ko karantarwa. A cewarsa wasu hakan zai iya rage darajar malamai a idon jama'a, sai dai kuma wasu na ganin babu laifi a yi hakan tunda zauren tattaunawa ne da ake gayyatar mutane shahararru domin bayyana wasu ɓangarori na rayuwa da mutane da ba su sani ba. Wasu sun ce yin haka na kara kusantar da malamai da jama'a ne. Haka zalika wasu sun ce ba Sheikh Alkali ne malami na farko da ya halarci zauren Hadiza Gabon ba. An rawaito cewa a baya jaruman ta taɓa gayyatar Sheikh Ibrahim Khalil, wadda shi ma ya halarta. Sai dai duk da haka akwai wasu daga cikin magoya bayan Sheikh Alkali da suka bayyana rashin jin daɗin su kan amsar goron gayyatar Hadiza Gabon. Sun nuna damuwa kan irin suka da zaki da ya biyo bayan halartar shirin da malamin ya yi. Wani daga cikin magoya bayan Sheikh Alkali mai suna Ibrahim G Lamara ya wallafa a shafin Facebook yana cewa mu 'yan Izala tsagin Jos muna da su Yasir Haruna Muhammad, lallai ba mu ji daɗin zagin da Malam Alkali Zaria yake janyo mana ba. Muna fatan shugabanci zai yi maganin abin a wannan karo. Bayyanar Sheikh Alkali a wannan zaure ya kara jaddada yadda malamai da mashahuran mutane ke fuskantar ɓangarori daban-daban daga al'umma, musamman a zamanin da kafafen sada zumunta da ke da tasiri wajen bayyana ra'ayoyi cikin sauƙi. A wani rahoto kuma ku ji rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta kama wata mata mai shekara 21 mai suna Fatima Salisu da ake zargi da safaran makamai biyo bayan samun bayanan sirri. Kakakin rundunar 'yan sanda Ramhan ne ya bayyana haka a ranar Alhamis. Kakakin ya ce an kama Fatima ne da laifin safaran alburushai ta yankin Kena da Doma a cikin jihar Nasarawa don taimaka ma masu aikata laifuka a Katsina inda take zaune. Cikin gaggawa kan bayanan sirri da aka samu, kwamishinan 'yan sanda CP Shatima J. Muhammad ya ba da umarnin tura sashin yaki da masu garkuwa da mutane na rundunar cikin gaggawa. Tawagar ta yi aiki tukuru wadda ya kai ga kama wadda ake zargi tare da kwato alburushai 400 da harsashi 81. Sanarwar ta kar da cewa yanzu haka ana tsare da wadda ake zargin kuma ana yi mata tambayoyi mai tsanani yayin da masu bincike ke ƙoƙarin tarwasa cibiyar safarar makamai da kuma gano alakarta da 'yan fashi da kuma makamai da ta'addanci. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.